Ya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. Don Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of wealthy.
Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dole ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne.
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wai me nayi ne, me nayi ne, me nayi ne ni?
But ko dai shi ne ma mahaukacin ne? Wa'inda suka rako shi? No, ina gari duka mahaukata ne.
Ok. Saja, je ka sallama wannan mutanen.
Su je lala su je kawai. Kuma nake zo. Malama Zara, ki kwantar da hankalinki, ki bani cikakken labarinki ko da kaɗan ne, domin taka ne za mu gano cewa ke wace ce ke, ko mu gano ƴan uwanki da iyayenki. Kin gane ko? Yawwa.
Jiya ne na kwanta bacci.
Ke Zara, Zara, ki tashi shirya mu tafi. Tashi ki wanka mu tafi. Unguwa za mu je. Lafiyanki kuwa Zara?
Wace ce ke? Wa ya kawo ni nan?
Mahaifiyarki ce manni. Ko dai mafarki ke Zara?
A'a, ki nuna mun ummata, ni ban san ki ba.
Ke, ki dawo hayyacinki. Anya Zara baki fara shaye-shaye ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zara! An ke wannan yarinya ina jikin fara shaye-shaye.
Kai yanzu da kake magana makaranta makaranta, me damuwarka? Na gaya ma akwai gurin sai da mota da na buɗe. Na yi odan motoci daga waje. So nake in kai ka zama idona. Ka fahimta ai. Ke lafiyar kuwa?
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Hajiya, lafiyar kuwa?
Kai kashe in shiga in je in tashe ta. To kuma ina tashin ta kawai sai ta riƙa cewa wai ita ni ban ma dai gaskiya ina ji akwai abin da yake damun yarinyar nan.
Hajiya.
Kai Sani, tashi ka bita.
Wai me yake faruwa ne Hajiya?
Gaskiya yau dai ina ji a rikice ta tashi. Saboda magana take fa Alhaji, wai ba ma ta sanna ba wace ce ni.
Take tambayar wace ce ke?
Iman haka take faɗa.
Subhanallah, ya baka tana ba. La ilaha illallah. Ina yarinyar nan tai? Ina ta tafi haka? Subhanallah. Sai tafiya. Allah. Da Allah baka ga wata yarinyar ta fito yanzu daga gidan nan ba?
Yanzun nan ta yi nan wajen.
Ta yi nan?
Yanzun nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai yayi farko da tsakiya sannan da ƙarshe. Kowa yayi barci da sannu sannu sai yayi tashi. Daga ɗacin gauta gora a baki zai fafa.
Abba, Abba, laifin mene muku ne kuka ƙyale ni kuka kai ni gurin waɗansu?
Abba kuma?
Ke daga ina wai?
Haba yaya, baka gane ni ba ne ba?
Kalli kafar ta Abba, da dukkan alamu tana taɓa hankali ko takalmi babu.
Abba, Abba, ni ce ‘yarka fa, baka gane ni ba ne ba? Abba, dan Allah, Abba.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni? Wai menai ne na ga mutane na guduna?
A taimaka a gano wace ce ni. Saboda da rayuwar da nake yi a haka, ni gwara ma a ce na mutu.
Ki kwantar da hankalinki. Kar ki damu. Insha Allahu za mu nemo 'yan uwanki da iyayenki, kuma ki san ki wace ce ke in Allah da kin gane? Ba matsala. Yanzu ki je ban ɗaki ki wanke idon ki, ki alwala, ki sallah. Ki samu nutsuwa, ki ɗan ci wani abu, ɗan sha wani abu, ki samu nutsuwa. Kar ki damu, kin ji ko? Jiki ba matsala.
Sannu.
Yawwa likita, na gode.
Kin san me yasa na kawo ki gidana?
Gaskiya ne likita, na gode da taimakon da kika min. Dan wallahi ba dan ke ba da yanzu sun kashe ni. Na gode.
Haka ne. Amma tambayar da nake so in miki shine, me yasa suke so su kashe ki? Kuma ma shin ke yar wace gari ne?
Sunana Zubaina.
Wannan haka yake. Suna mai matuƙar daɗi ba.
Malam, ya za ku shigo min cikin falo ba tare da sallama ba?
Ki da Allah ba sallama muka zo yi ba, kin ji ko? Mun zo ne mu ɗauki mara lafiya mu da kika je asibitin ku kika sato mana.
Ni ba towa da ita ne ba.
To in ba sato ta kika ba, me kika yi? Yanzu nan ba a gidanki take ba.
Ni kawai ne ku fita ku bar min gidana, wallahi zan muku.
Ke dalla saurara mu, in kika ƙara buɗe min baki idan ba sai na tattaka ki na sakin haɗa hakurin ki ba, Allah ya tsina. Ba za ki mana shiru ba. Ke ke ke. Arna kika mai da mu? Mu kike wa inna lillahi. Idan kika ƙara magana ki rufe bakin ki rufe. Kika ƙara magana idan ba sai ne miki duka ba.
Likita, na'am. Ko da za su kashe ni, sai na ƙara sa miki tarihin rayuwata.
To ai mu ma za mu so mu ji tarihin naki, in dai ba shashanci ba ne a tarihin naki za mu so mu ji.
Oga, ba fa abin da ya kawo ba fa kenan.
Ke ke, na rantse miki da Allah daga yau duk da ina magana ke ƙara sa baki sai na sa brutal da fish sun tala minki. Kai ki ƙara samun baki.
Dama kawai za ka ba mu oga mu gama da ita.
Ga ka san sabo da kaza baya hana yanka ta. Yanzu mutum, yanzu ba mutum ba.
Kin ji ko? Ki kama kanki sai na ce ki jaki. Ina so ke ba fa arna ba ne, ba kafirai ba ne. In ke ƙara mu inna lillahi in ba ne miki dukan tsiya arni me muka zo yi? To ki mana shiru. Ki ci gaba da labarin ki. Ki mana labari muka ce na cusa miki ashir. To mu je mana ci gaba ci. To yi fara.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Khalifa, dan Allah maganin zazzaɓi za ka haɗa min da na typhoid da malaria. Umma ta ce ba ta da lafiya, an jima zan kawo maka kuɗin.
Sai dai wallahi bana ba da bashi wallahi. Mai shagon baya nan kuma ba zai yi na baki bashi ba. Saboda idan ya zo yana yin faɗa, yana yin magana ne akan an ba da bashi, amma in ki za ki haƙuri ko zuwa da daddare in ya dawo sai ki zo ki same shi. Amma yanzu in na baya sai ya zo min faɗa har ya sanadiyar ma aikin nawa wani sa'in yana faɗa sosai wallahi.
Haba Khalifa, ana tare fa sanin Umma ce fa na ce maka ba ta da lafiya, don Allah ka taimaka.
Wallahi ki haƙuri, da zai yi da za a baki ba zai yi ba ne ba. Ki haƙuri, in ya dawo da daddaren sai ki zo ki same shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Kun ga ba wani abin da zan iya muku bayan wanda na riga na yi yanzu. Duk abin da zan iya muku akan wannan abin na riga na yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga ni ma ₦3,000 ne da ni. Ban san inda zan samu 20,000 ba.
Kaga, don Allah ku dakata. Na ba ku gado, na ba ku ruwa, kuma asibitin nan kuna iya tuna da cewa ba fa nawa ba ne. In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka. Gaskiya ba wani abu da zan iya ƙara muku akan wannan abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba damuwa. Mu je wajen honorable.
Allah yadda zai taimaka miki.
Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko a nan?
Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah.
Ba a ɗaukar jinka ranar tafiyar. A nan ne ranar take da rana, a komai da irin lissafin biri yake yi. Garin da aka ce damuna ta sauka, tabbas lissafinsa ya ƙare.
Agole ce, agole ce.
Alhaji, ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka.
Ni kuma na gane ba. Wato na ke so kike in bari bacci ya ɗauke ni a harbe ni kamar yadda diki ta saka a zuciya.
Kaga ka saki kama kaman nan fa ka kama Allah.
Gashi kuma Alhaji, duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu.
Dan Allah nan ba me yasa kai Allah samu wai kai ni wani lokaci baka da kan gado wallahi tallahi.
Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min fir'auna wa mali.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so.
Amira kuma, I don't have feeling for her, bana ƙaunar ta ko kaɗan.
Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma ban da tabbaci.
Daga yau za ta dawo bata da kyau. Zan ƙona fuskarta da acid.
Acid! Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki?
Hamida ke ce. Ke ce matsalata Hamida, ke ce.
Da masu iya magana sun ce so mu so mun hauka zub da yau.
Sam sam ban ji daɗi. Ba fa bare ba ne ku, uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Wani irin tayi ka ko dai tayiyo ne kai da kake shigowa gida da faɗa.
Story Saminu Suleiman Bajinta, Screenplay Abubakar Ayyo, Executive Producer Saminu Suleiman Bajinta.
Shin da gaske ne kana soyayya da 'yar mai gadin gidan nan?
Gaskiya ne Hajiya.
Da me tafi Laila?
Hajiya, ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu.
So what? In ta fita wa'annan.
Ina kuɗi na?
Za ki iya kwata ne?
Za ka ga abin da zamani yar hauce.
Sunana ne Hau, kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan.
Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja, an yi aikin nan kuwa?
Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi rabon shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi.
Da umarni M Sagir Di Maradona. Da ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Bajinta Hausa TV.
Komai ya yi farko da tsakiya sannan da ƙarshe. Kowa ya yi barci da sanni-sanni sai ya yi tashi. Da ɗacin gauta gora a baki zai fafanshe. Hannun da ya watsar dole shi ne zai kwakwashe. Idan da ya yi kuka zuciya ce ke rarrashe. Kwanar garin nisa to makaho bai gane ba.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni? Wai menai ne na ga mutane na gudun